Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar kunama ce. Babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment and gode. Ita dai Batul bin su da ido take tana murmushi don sosai suke burge ta. Taufik sai da aka yi sallar la'asar ya shigo makarantar ta Sinadiya, inda ya faka motar shi inda ya saba tsayawa, sannan ya kira ta ya shaida mata ya iso. Gyale ta yafa a kan abayarta, sannan ta fito zuwa gurin shi, fuskar ta cike da murmushi, shi ma haka. Gefen da yake ta je ta buɗe masa murfin motar, tana faɗin, "Barka da isowa, ranka ya daɗe." Ta faɗi cikin tattausan lafazi. Murmushi Taufik ya yi gami da jingina bayansa a jikin kujera. Ya kafe ta da mayin idanunsa ya ce a shagwaɓe, "Please Nadin, sai yaushe zaki bani damar fitowa neman aurenki ne? Kullum fa ƙara makantar da idanu da zuciyata kike a kanki." Ya faɗi kamar zai yi kuka. Murmushi ta yi ta langwabar da kanta gefe ta ce, "Very soon, baby. First all shine gama karatu. Kuma kaga insha Allahu wannan an gama, tunda next week za mu gama papers." Ta faɗi tana murmushi. Zuro ƙafafuwansa waje sannan ya fito a motar. Ta rufe ƙofar. Suka jera zuwa gurin kujerun da aka tanada domin visitors. Bayan sun zauna, gaishe shi ta yi. Ya amsa cikin sakin fuska. Bayan nan hira suka ɗan taɓa game da soyayyarsu. Sannan Taufik ya dube ta ya ce, "Me very important ɗin da yasa kika ce in zo?" Ya faɗi yana kallon ta. Murmushi ta yi sannan ta kwashe labarin Batul ta faɗa mishi. Tunda ta fara magana bai ce komai ba har ta gama. Sannan ya ɗago ya dube ta ya ce, "Nadir, kina da buɗaɗɗiyar zuciya wacce in biki yi wasa ba da ita za a yi amfani a cutar da ke. Ta yaya daga ganin yarinya za ki jajibo ta rayuwarki irin haka?" Ya faɗi yana ƙara nazarin magana. "Baby, kar ka sa min shakku kan aikin ladan da na faro. Wallahi yarinya abar tausayi ce wacce kai ma za ka iya taimaka mata, ba ma ni ba. Kuma ma mun yi waya da Hajiya na faɗa mata. Ta ce ba komai, ka kai ta gida." Cewar Nadiya a sanye. "Ba hana ki nake ba Nadin. Kawai I'm just trying to protect you ne. Amma ba komai, tunda har Hajiya ta amince." Ya faɗi yana mata murmushi. "Yauwa baby na, na gode. Bari in je in zo da ita, ku tafi tunda baka zo da wuri ba." Ta faɗi gami da miƙewa ta wuce cikin hostel ɗin. Ya bi bayanta da kallo. Tana shiga bata jima ba suka fito tana riƙe da hannun Batul. Taufik ko da ya hango su bai yi tsammanin ita ce Batul ɗin ba. Sai da suka ƙaraso ya ji Nadiya na gabatar mishi da ita. Har ƙasa Batul ta duƙa ta gaishe da Taufik. Ya amsa fuska ba yabo ba fallasa. Miƙewa yana kallon agogon hannun shi ce, "Nadir, bari mu je, ina so in samu sallah a jam'i. Kar ta ya ƙure." Ya faɗi lokacin da ya nufi motar shi suna bin sa a baya. Nadiya ce ta buɗe masa ƙofar ya shiga. Sannan Batul ita ma ta zagaya ta shiga. Suka yi sallama ya ja suka bar gurin. Nadiya na ɗaga musu hannu. Bata baro gurin ba sai da ta daina hango su. Ko da suka tafi Taufik bai ce komai ba. Har ya kai ta gidan Nafsu. Har ya kai ta gidan su Nadiya. A gurguje ya shiga suka gaisa da Hajiya ya damƙa mata Batul ɗin. Ya baro gidan. Hajiya cike da tausayawa ta ja Batul jikinta ta rungume. Tana, "Komai yayi tsani maganin sa Allah. Batul, insha Allahu za a gano gaskiya kuma ki koma gaban iyayenki. Ki ci gaba da rayuwarki. Mu kuma za mu riƙe ki amana," cewar Hajiya. Batul kuwa kawai shiru ta yi. Can ta ce, "Kirkinku ya yi yawa ke da Anti Nadiya. Allah ya saka muku da alkhairi." Sun jima tare da Hajiya kamin ta miƙe ta yi mata jagoranci zuwa ɗakin Nadiya. "Ga ɗakin yayar taki nan, sai ki dinga amfani da kayanta kamin ta dawo wani satin," cewar Hajiya. Murmushin jin daɗi Batul ta yi ta ce, "To Hajiya, na gode sosai." Daga haka ta shiga ciki, ita kuma Hajiya ta wuce nata ɗakin don gabatar da sallan magariba. To zaman da Batul ke yi gidan su Nadiya zama ne na ‘yanci inda kowa ke santa ba takura mata ko nuna mata bambanci. Ita ma hakan ne yasa ta saki jiki kamar 'yar gida. Nadiya ta kammala karatun ta dawo gida inda ta ci gaba da kula da Batul tana koya mata karatu. Boko da Arabic da yadda ake magana cikin mutane. Sosai ta koyar da Batul ɗin ta kilar da ita. Ba mai cewa daga ƙauye take. Abu guda ɗaya ne ke ɓata mata rai shine Taufik, wanda sam jinin shi bai haɗu da Batul ba. Wacce ke gaishe shi da ƙyar yake amsawa. Ta yi iyayenta ya ja Batul a jiki amma ya ƙi. Sai shayin faɗa a kanta daga baya su shirya. Ko da Taufik ya yi yunƙuro da batun auren Sajiyar Nadiyar ya je ya samu da magana. Dan ita ta karkace, dan ita ce kakarta.
Mahaifiyar babanta. Dan Nadiyar ita kaɗai ce wajen mahaifiyarta wacce ta rasu gun haihuwarta. Shi yasa ta taso hannun Hajiya. Mahaifinta na da mata da 'ya'ya biyar, uku mata biyu maza. Gidan shi daban. Ko da Hajiya ta tuntuɓe shi da maganar auren, amsa ya bata da, "Hajiya, nawa Nadiya take da har ke ma kika damu ta yi aure? 25 ba. Gaskiya a yi haƙuri ta gama sabis ta fara aiki, tunda kin ce Bahaushe ne masoyin nata. Ba wai sun san darajar mace ba ne. Ni kuma rayuwa ba tabbas. Gara in gama gina mata rayuwa kafin in mata aure. Dan in ya ga ya aure ta ba lallai ya barta ta yi aiki ba." Haka ne kuma gaskiya ka faɗi. Zan masa bayani in ce ya jira, sai ya jira ta, cewar Hajiya. Bayan tafiyar mahaifin Nadiya, Hajiya ta iske Nadiya da Batul a ɗakin su, ta faɗa mata yadda suka yi da mahaifinta. Murmushi Nadiya ta yi ta ce, "Ai in dai Taufik ne, ko shekaru 2 ne zai iya jira na, saboda son da yake min." Ta faɗi tana dariya. "To ki turo min shi in masa bayani," cewar Hajiya game da juyawa ta bar ɗakin. Cike da mamaki Batul ta dubi Nadiya ta ce, "Tabɗi. Ai mu garinmu ba a sa rana a daɗe, bare ma a yi batun jira har shekara. Ku ka birni ba ruwanku. Mu fa can garinmu Anti Nadiya kamar ki tana da shekaru 10, ya mai shekaru 10." Dariya Nadiya ke yi har da riƙe ciki ta ce, "Dan ƙari. Yarinya ta haifi yarinya kenan." Sun jima suna hira cikin nishaɗi kamin kiran wayar Taufik ya katse musu hira. "Taufik, kamin na iso ƙasar nan last week, me na ce maka a can?" Cewar Alhaji Isa ɗan Hausa, mahaifin Taufik, cikin fushi. Sadda kai ƙasa ya ce, "Daddy, ka ce in ka dawo ba za ka koma ba sai ka aurar da ni." Ya faɗi a ɗan tsorace. "Good, ashe ka riƙe me na ce ɗin. Ɗan iska kawai ka ɗauke ni, shi yasa baka tare ni da maganar ba har sai da na kira ka. To ka sani ya zame maka dole ka yi aure kamun maganin ka ya ƙare. Na gama wahala kan lalurarka, tunda har an ce aure ne maganinta, to ya zama tilas. Saboda duk zuwa ganin likita, how many millions nake spending for you to survive, wanda na wata ɗaya ya isa kai aure har da canji." "Daddy, ba haka ba ne. Wacce nake so ɗin ne Daddy daban, babanta ya ce sai ta yi sabis ta gama ta fara aiki sannan zai amshi maganar auren." Cewar Taufik yana satar kallon mahaifin nasa da yake tsoro kamar me dan yana da zafi. "Yar waye ita ɗin da kake so mai tsatsauran ra'ayi irin haka?" Cewar Daddy. "Yar gidan Kabiru ce, shugaban ƙabilan Nufawa mazauna garin Abuja, wanda ake wa inkiya da Makaman Nufe." Cewar Taufik. A zabure Daddy ya kai dubansa gurin Taufik ɗin ya ce, "Yar gidan shugaban mayu dai zaka ce. Lallai Taufik baka da hankali da har kake tunanin haɗa jinsi da Nufawa. Kuma Nufawan ma na yankin Lafai. To ba dai jini na ba wallahi. Tun wuri ka rusa wannan tunanin a ranka. Nan ba zai yiwu ba. Mutumin da ko ido na haɗa da shi sai kaina yayi ciwo. Tsabar maita. Shine zaka gauraya jini na da nashi." Cewar Daddy cikin faɗa. Taufik duk ya gigice jin abin da Daddy ke faɗi akan Nadiyar shi. To shi ta ya zai iya rayuwa ba da ita ba bayan ji yake ba zai iya rayuwa ba ita ba? "Daddy, kasantuwar su Nufawa ba shi ke sawa a ce su mayu ba ne. Yare ne kawai wanda mu ma Hausawa akwai mayun a cikinmu. Dan Allah Daddy ka yi min rai. Kar ka haramta min abin da Allah bai haramta min ba." Cewar Taufik cikin rauni, dan zuciyar shi ta gama karyewa. "Na baka sati guda ka fito da wata Bahaushiya ko Bafulatana da zaka aura. In kuma baka da ita, zan aura maka Ruma Sa'u, 'yar gidan Alhaji Kasimu. Amini na Bahaushen Usli. Amma wallahi ba za ka auri Banufiya. Matuƙar ni ne ubanka, ka dai ji na faɗa maka." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice a falon. Ya bar Taufik da mahaifiyar shi, wacce tsabar shakkar mijin nata take yi yasa ko magana ta kasa yi. Cikin tashin hankali Taufik ya rarrafa jikin mahaifiyar shi, ya ce bakinsa na rawa. Hawaye na biyo idanuwansa. "Umma, ki yi masa bayani. Nadiya ba mayu ba ne. Kin san shekarunmu 3 tare. Don Allah ki wani abu kar ya raba ni da ita." Cike da tausaya ta ce, "Halin mahaifinku wanne ne baƙonka Taufik? Ka fa san komai. Ni dai shawara ta ɗaya ce a nan. In ka amince ta ma amfani." Ta faɗi tana kallon shi. "Umma, in dai ita za ta sa na auri Nadiya, ki faɗa min zan ɗauka. Ina cikin damuwa," cewar Taufik cikin kuka. "Tunda burin shi ka yi aure kamun magungunan ka su ƙare, to ka samo matar ta ɓangaren ka ya aura maka. Don wallahi Ruma Sa'u ba ta da kamun kai, kuma uwarta zuwa gaba mallake ka za su yi, ta yadda baka isa ka ce za ka yi wani auren ba bayan ita. Wannan ko in ka aura da kanka kana da ikon rabuwa da ita in ka gaji.
Zuwa gaba in ya sauko kaga sai ka yi aurenka da Nadiya. Cewar Umma cikin sigar rarrashi. Umma, ba zan iya auren wata kamun Nadiya ba. Bari in je gurin ta mu yi magana don mu san ta inda za a ɓullo wa lamarin. Cewar Taufik cikin kuka. Umma gaba ta sa shi tana rarrashinsa. Kamin ya daina kukan ya fice a gidan zuwa gurin Nadiya. Ko da ya iso gidan nasu Nadiya, ƙin shiga ya sai ta same shi a mota. A gigice ta fito dan ta ji yanayin sautin muryar shi alamun kuka yake. Kujerar gaba ta buɗe ta shiga cikin tashin hankali take kallon fuskarsa. Da hawaye ya kasa tsayawa a idanunsa. Waye ya mutu, baby? Cewar Nadiya a tsorace. Ba mutuwa aka yi ba Nadin. Mafarki na ne Daddy ke ƙoƙarin hana shi zama gaskiya. Ya faɗi yana kallon ta. Me ya faru, baby? Go straight to the point. Ya faɗi jiki da bakin ta faɗi jiki da bakin ta na rawa. Bai ɓoye mata komai da ya faru tsakanin shi da mahaifinsa ba. Ya sanar da ita. Da ƙyar ta iya samun kalmomin suka hau harshen ta ce, dama baka da lafiya ne baka tafi faɗa min ba? Ban faɗa miki ba ne, saboda an ce in na yi aure zan samu sauƙi. Ya faɗi a sanyi. Wace irin lalura ce wannan da aure ne maganinta? Cewar Nadiya cikin kuka. Ni hariji ne Nadin. Mutum ne mai ƙarfin sha'awa, wacce idan ta motsa sai mun je asibiti. I'm sorry to say. Sai an tsaga jikin azzakarina jini ya fita. Ciwon da mara ta ke min ke lafawa. Kuɗaɗe maƙudai mahaifina ke ɓatarwa domin hana sha'awar motsawa. A can ƙasar UK nake amsar magani. Ban faɗa miki ba ne don ban san haka ce za ta faru ba. Cewar Taufik cikin ɗacin zuciya. Kuka Nadiya ke yi kamar lokacin mahaifiyarta ta mutu. Tabbas mahaifin shi ya fi su gaskiya akan ƙudurinsa na son ganin yayi auren don rage wa kansa hidima. Nadin, abun kuka ne na sani, amma for now ba shine solution ba. Ki nutsi mu yi magana mu san ta ya za mu ɓullo wa lamarin nan. Cewar Taufik yana share nashi hawaye. Ɗagowa ta ta dube shi hawaye na biyo idanunta. Ta ce muryar tana rawa. Kai tunaninka hanni na fi ummanka hankali da sanin ya kamata ne? Ita ta baka shawara baka ɗauka ba. Ni ce nake da abin faɗa maka ka ɗauka? Ta ƙara sai magana cikin kuka. Nufin kin auri wata kamar yadda umman ta ce? Ya tambayar numfashin shi na sarƙewa. Eh mana baby, shine kawai mafita. Mahaifinka ba wai yaran namu ne bai so ba da gaske. Kuɗin da yake kashewa ne bai so ya sake shekara yana kashewa. Wanda saninsa da babana da ya akan tsatsauran ra'ayi ne yasa ya nuna bai son auren ka ne. Wanda na tabbata in ka auri wata a gaba zai barka ka aure ni. Wanda lokacin zai yi daidai da shi ma wa'adin da mahaifina ya ɗiba ya cika. Please baby, kar ka tunzura iyayenka su hana ka aure na gaba ɗaya. Ko da a zuwa gaban ne, cewar Nadiya cikin kuka. Nadin, a ɗan tsugunnan wace ce zan aura ta amince da cewa zan mata kishiya nan da shekara ɗaya? Taufik ya yi tambayar yana kallon ta. Hannu ta sa ta share hawayenta ta ce, Batul baby. Da sauri ya ɗago ido yana kallon ta ya ce, Batul fa kika ce? Nadin, me zan yi da wannan yarinya? Ya faɗi cikin taɓe baki da fuska. Gyara zama Nadiya ta yi ta ce, ruwan kashe gobara ba sai mai tsafta ba baby. Na zaɓi Batul ne saboda kusancin ta da ni. Kuma na san za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin aure tsakanina da kai ya tabbata cikin sauƙi. Kuma yarinya ce mai haƙuri. Secondly, Bahaushiya ce kamar ku. Kuma tana ganin girman ka, cewar Nadiya tana kallon shi. Nadiya, ba fa zan aure ta ba. In aure ki kuma in ci gaba da zama da ita ma. Sakinta zan yi daga ranar da aka ɗaura mana aure. Baki jin hakan zai taɓa mutuncin ki a idonta? Cewar Taufik. Wannan daga baya ne baby. Dan Allah ka amince da Batul. Bana so na rasa ka, Batul za ta aure ka ne. Auren ajiya. Ta ajiye min kai har zuwa time ɗin da za mu yi aure. Saboda in ka auri wata ba za ta bari ka aure ni ba. Tunda ta san ni kake so tun farko. Cewar Nadiya cikin kuka. Ya gamsu da shawarar Nadiya don a ganin shi ba zai iya haɗa shimfiɗa da wata ba wacce ba Nadiya ba. Tunda ko ta zaɓa masa Batul wacce ya tsana, ya san ba abin da zai shiga tsakaninsu har zuwa lokacin da zai auro Nadiyarsa ya sake ta. Wannan shine ake cewa auren riƙon ƙwarya. Sun jima suna tsarawa kamin Nadiya ta yi masa sallama. Ta shiga gida ranta ba daɗi. Dan ma Batul ɗin ita ce ta zaɓa masa. Da wata ce bata sanya za ta ji ba. To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a